Greetings, Dambe Warriors. This is Tony Okeleke running commentary for you. On screen, you see Deki, the Kudu fighter, blue apron. He just had a recent bout in the same arena. And his challenger, none other than Bahagon Ondo from the House of Jamus. You remember Bahagon Ondo in Dambe Warriors 48, where he took on Aminu Kelly.
Ondo from Jamus, Borno State.
Deki meditates with the melodious sounds of the Dambumis.
Aiki sabon sabo, gaji bai saba ba, ko gaji bai saba ba kayya.
He was in the City of War against Auta Iliya. It's now the turn of Bahagon Ondo, vibing to the beating Kalunda drums.
Musulmi saka ci in ta ci kafin sai kunya.
That is one of the most deadliest weapons you will come across in the world, the Dambe fist.
Inda dake ya daga masa fota za hannu babu kama daga mai yan kallon ga hannu mu gani.
Bahagon Ondo kneels to salute the fans, being the warrior fighting away from home.
Ra'uba. Ta abun da koya sani ne. Turmi uku dambe, turmi ɗaya hutu. In ka ɗallaka layi, point.
I believe they acknowledged him.
In ka ɗallaka yi, idan ka ɗallaka layi, point.
Deki enjoys the home advantage against his opponent.
Turmi uku.
Quite a buff guy here.
Turmi uku. Minti uku sa uku tara kenan. Babu Ondo sake ɗaga mai ɗan kallon ga hannun gani. Mura uban na kai. Daki sake ɗaga mai ɗan kallon ga hannun gani. Wai kai kuma mura uban na kai. To sai na gani a ƙasa.
Umpire has a message for the fans. Round one,
To shi kenan, gashi nan shi kwasa a shi ɗakin shi ne mai blue ɗin kaya daga ɓangaren kudu, Bahagon Ondo shi ne mai red ɗin kaya daga ɓangaren Jamus.
fight. We're in knee-jerk position.
Kaga ya sa kayan faya ta faya kenan, gashi nan. To targaɗe kare Allah ya kare faɗuwa ko irin tun gobe Allah ya kawo.
Wrists dangling,
Gashi nan tsakanin ɗakin da Bahagon Ondo, gashi nan, gashi nan, gashi nan.
trying to distract the opponent. Deki missed an overhand there.
To gashi nan. To dan ba ne na ƙarƙa kowa mai ƙarfi ne.
Bahagon Ondo launches a proud cross at Deki nearly lost his footing, but lands as agile as a cat.
Kowa mai ƙarfi ne.
You watch that replay, you see
Aha, bai zo ba, ga damba nan.
it was so close
To
for him to have lost this game.
bai zo ba, ga damba nan. To ga damba nan, ga damba nan, ga damba nan tsakanin Bahagon Ondo da Ɗakin.
Okay, what happens next? Ondo attacks with a hook.
To ga dambe nan tsakanin shi Ɗakin daga ɓangaren kudu sai shi Bahagon Ondo daga ɓangaren Jamus a ɓangaren kudu.
Ondo charges with another hook again.
To ga dambe nan tsakanin shi Bahagon Ondo daga ɓangaren Jamus sai
Charges another hook, but goes on one knee. What just happened? Watch that replay. What just happened? Oh, technical loss. Deki is quite the buff fighter. I mean, while Bahagon's punch was supposed to do some serious damage, instead it was just misdirected energy. And he paid less attention to his foothold and he slipped. The crowd has lost it here. Seems Deki has the home advantage. The fans didn't even create room for the referee to determine whether there was a loss. And they all rushed into the arena. Watch that replay again. It's quite unfortunate there. What happened to Bahagon Ondo? Deki won due to the technical rule in Dambe. Any part of your body that touches the floor, you lose. Nonetheless, this does not diminish the superb fighting style of Bahagon Ondo. Good for us because this is another rivalry to look forward to. Thanks for watching. May the Feast of Dambe Warriors be with you. Talk to you soon. Thank you.